To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ƙasar Iran sun tabbatar da cewa fa shugaban ƙasar Iran, wato Khamenei, ya rasu. A yayin da kai tsaye suka ba ƙasar Amerika martani da cewa fa wallahi ba su ci banza ba, sai sun ɗauki martani. Kuma su kansu ma ƙasar Amerikan fa sun tabbatar da cewa fa yanzu fa su ma da alerted, wato suna tsammanin harin ƙasar Iran ta kowane ɓangare daga yau zuwa yanzu. Wanda still idan kana ƙasar Saudi Arabia ko ƙasashen Larabawa, Bahrain, Dubai, Qatar da sauransu fa, ka bani kunnen ko kuma ka san wanda yake ciki, ka basu sharing bidiyon nan ya san abin da ke faruwa. Akwai tazara tsakanin ƙasar Iran da Amerika, wato in suka harba makami ba lallai je Amerika ba, kafin je ma za su iya tare shi, za su gan shi. Wanda ana kyautata da cewa in dai ƙasar Iran za ta ɗauki mataki akan ƙasar Amerika ba sai ta kai hari sansanin sojinsu da ke ƙasashen Larabawa, kamar yadda suka kai hari jiya. Idan ba ku manta ba, Israel ta fara kai wa Iran hari, har Iran ta tashi rama sai ta kai hari sansanin sojojin ƙasar Amerika da ke ƙasashen Larabawa, wanda ciki har da Saudi Arabia. To don haka idan ka san wanda ke ka sani ko kai kake cikin ƙasashen Larabawa, ka tabbatar da cewa duk abin da kake baka kusanci inda barikin soji take na ƙasar Amerika ba. Domin yanzu suna cikin ɓacin rai, jimami da takaicin abin da ya faru ƙasar su, ba abin da ba su yi ba, baka san inda za su kai hari ba. At worst, ko in ce a tunani mafi ƙasƙanci shine ka ce su kai hari ƙasar Israel, to amma ka san ba lallai su kai ƙasar, za su kai inda ba ya tsammani ba. Don haka idan kana shirin tafiya ƙasashen Larabawa, ka cancel tafiyar taka, domin kamar da na gaya muku, ƙasashen Larabawa da yawa fa sun cancel ma, sun rufe sararin samaniya su, har yanzu Saudi Arabia bata rufe ba. Kuma kowa ya san da cewa da jiya ƙasar Saudi Arabia ta fito ta yi condemning din harin da ƙasar Iran ta kai, take cewa ba ta bin goyon bayan harin da ƙasar Iran ta kai ƙasashen Larabawa, musamman ma cikin ƙasar ta. Kuma da ƙasar Saudi Arabia da Iran ba a ga maciji, wannan kowa ya sani, ba sa zama waje ɗaya. Ba wai ina cewa za su kai hari bane ba, ina gaya muku abin da zai iya faruwa ne a matsayina na masoyinku, ba wajen na taya muku da hankali ba. Don haka idan ka san wanda yake Saudi Arabia ko yake ƙasashen Laraba, kai maza maza ka wasu sharing ɗin bidiyon ne ya san abin da ke faruwa. Allah samu dace.
Mai ɗabi'u irin na munafurci, idan ya shirya kutun gwila da makirci, sai an shekara 100 ba a iya warware wannan abin ba. Ku nisanta kanku da munafiki duk yanda kuka gan shi. Maza maza, amma yana da ɗabi'un da yana son ya soyar da kanshi a gurin mutane. Yana da wata fuskar roba da yake murmushi da ita, amma ba murmushin gaskiya ba ne. Yana da ɗafa da aka ga kamar na son ka, da aka gana haba haba da kai, yana kaffa kaffa da kai, yana maka kirari, yana wasa ka. In ya tashi ma sai ya yi ta yabanka a gabanka, sai ya ga kayi farin ciki, sai a ran sai ce na halaka shi. Haka munafiki yake. Allah ya raba mu da munafiki. Ai su suka yi ta cutar da manzan Allah. Cutar wanda suka yi wa manzan Allah bai kai cutar wanda kafirai suka yi wa manzan Allah ba. Su munafikai din, Allah ya raba mu da munafiki. To wannan suna yin wahayi ma junansu. Wahayi anan shine ai munafikai da shaidanu in da su yi magana sirri suke, wato hamasat suke yi, a kunne suke faɗa. Kaji, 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 kaji. Allah ya kyauta. Da ka ji ana yi kus, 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 a hankali, a hankali. To wannan shine wahayi, ma'ana suna jefa maganan khufiyatan a ɓoye saboda ba su san aji asirin su ya tono. Yuhi ba'duhum ila ba'din, suna kai ma junansu wato wahayi. Zukhrufal qawli gurura. Walitasghi ilayhi af'idatu alladhina la yu'minun. Suna yin haka ne domin su jawo zukatan wanda ba su yi imani da Allah ba. Walitasghi ilayhi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Domin in aka ce isga, al isga'u shine saurarawa. Ka gane, in ka ce asgaitu ilaihi, ma'ana na yi kurum, na je ina saurara masa. To su waɗannan waɗanda yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, suna yi ne domin su jawo hankali, su jawo sauraro, su jawo attention na waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba. Waliyardauhu, domin su nemi yardarwan wannan abin da suke yaɗawa. Waliyaqtarifu ma hum muqtarifun, kuma domin su yi aika aikan da suka saba yin aika aikan. In an ce iqtiraf shine mummunan aiki. In an ce iqtarafa shine mutum yayi wani ta'asa, yayi wani aika aika. To suna yi ne domin su yi ta'asa na abin da suka saba yi na cutarwa ga Allah da cutarwa ga manzan Allah sallallahu alaihi. Mun cinye min. Ka je ka tambayi kisan yaƙin Badar. A wannan watan aka yi yaƙin Badar, 17 ga wannan watan.
Musulmai su 300 ne gaba ɗayansu, kafirai kuma sama da su 1000 ne. Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Jama'a 'yan kaɗan da ake ganin ba su kai ba, su ne suka rinjayi jama'a masu yawa da izinin Allah. Jama'an da ba su da dawakai, ba su da makamai, yunwa ya sun yi hijira, sun wahala, yunwa yana tattare da su, haka suka zo suka tsaya tare da masu dukiya, masu makamai, azzaluman da suka kai iyaka wajen zalunci, kuma suka ga bayansu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Waɗannan ƴan uwa namu da suke cikin wannan al'amarin, wallahi Allah yana tare da su. Bari ku ji, wallahi Allah na tare da su, kuma ƙarfin Allah ne yake tare da su. Ai manzan Allah ya